Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar dai da muka sha gaggaya muku kowane lokaci tun sadda muka ta yi ziyarar Shehu lokacin bayan sallar layya, tun lokacin nan muke da wannan tamanni burin ya shigo wannan ziyara. Kuma sama da wata ɗaya mun gaya muku cewa mun shirin zai zo. Mashi'ar Allah ta sa ko da muka bincika aka ce mana ya ta yi umra, kuma duk mun gaya muku haka. Amma muna cikin shirin ko da yaushe ya dawo umra, Allah mai sai lafiya, a shirye muke mu ga tahowar Shehu wannan ziyara. To alhamdulillah, Allah ya cika mana burin mu yau ga mu ga Shehu, shine muke taɗa tun gaggaya muku cewa yana zuwa. Duk da dai abin ya zo mana a gurguje, saboda idan ban manta ba ranar Alhamis ne sanarwar cewa ran Lahadin nan yana nan zuwa, na zo mana har kowa ya shaidi zai zo. Alhamdulillah, yanzu ga Shehu nan, kamar yadda muke gaya muku, makasudinsa shine tafiyar da harkar ɗariƙar Tijjaniya da faidar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, hasili ma sirrin faidatu wanda zamanin sa ne. Akan shi ne Shehu yake ta zuwa ko ina yaɗa addini, a dai gyara zuciya ta koma ma Allah. Ba makasudin su mun sani, wallahi da kuɗi ka kawo shi bai ta nan, don ba mu da abin da muke bashi. Amma yadda Allah da lamun cewa da Allah ya yi musu da manufarsu ko yaushe abin da Allah ya shiryar da su su shiryar da kawai akai ne, to shi ke sa suna ta jawuli cikin halitta, komi wuri ramin wuri, komi tudunsa, komi sauƙin tafiyarsa. Akan haka ne ban mantawa a radiyallahu ta'ala anhu qaddasallahu sirrahu da kansa ya yi ziyara kusan biyar garin ga. Wasu ya zo ɗaura aure, ya zo wasu a turin suna, hasili ma ya zo sa wasu tarbiyya wannan garin. Akan shi ne kuma ga halifarsa Allah ya lamunce muna muna tare, kuma ga shi da kansa dai yau sawunsa na biyu kenan, bara ya yi kuma ga shi bana Allah ya maimaita mana. Allah ya shayar da mu abin da ya shayar da mu bara, kuma yanzu muna fata kowa ya buɗe injimin zuciya ta yi saboda ya jona abin da za a gaya mishi, ya san tabbas abin da na kawo Shehu nan to ya shayar da mutane gyaran kutu ruhi, ma'ana halin gyaran zuciya da rayuwa. Wannan a gurguje saboda muna da abubuwa gaba gare mu, nan mun tashi za mu shiga Illela kuma mu koma Asarara, sannan mu je mu yi ban kwana. Yanzu haka gida baki na jiransa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam. Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir
Shehu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Jama'a, assalamu alaikum.
Shehu ce jama'a assalamu alaikum.
Mu ce alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
To muna farawa ne da wagga kalma ta alhamdulillah.
Shehu ya ce muna farawa ne da wagga kalma ta alhamdulillahi.
So uku.
So uku.
Bisa ga koyi.
Bisa ga koyi.
Da Maulanmu Shehu Aliyu qaddasallahu
Da Maulanmu Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Shi kuma kamar yadda ya gaya muna.
Shi kuma kamar yadda ya gaya muna.
Shi ma yana fara dukkan majalisin da zai yi.
Shi ma yana fara dukkanin majalisin da zai yi.
Da waɗannan kalmomi na alhamdulillah.
Da waɗannan kalmomin na alhamdulillahi.
Guda uku.
Guda uku.
Shi ma bisa ga koyi da Maulanmu Shehu Ibrahim.
Shi ma bisa ga koyi da Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
To saboda waɗannan kalmomi.
Saboda waɗannan kalmomin.
Ko kuma a ce wannan kalma.
Ko a ce wannan kalmar.
Babbar kalma ce.
Babbar kalma ce.
Kuma dukkanin waɗanda sun kai tarbiyya.
Kuma dukkanin waɗanda sun kai tarbiyya.
Kuma sun ka yi wusuli.
Kuma sun kai wusuli.
Yadda aka guri.
Yadda ake guri.
To sun san girman wannan kalma.
To sun san girman wannan kalmar.
To kuma ana maimaita ta so uku ne.
Kuma ana maimaita ta so uku ne.
Saboda irin asiraran da ta ɗauke da su daban-daban.
Saboda irin asiraran da take ɗauke da su daban-daban.
Amma mu a nan.
Amma mu a nan.
Mun maimaita ta so uku ne.
Mun maimaita ta so uku ne.
Bisa ga sirrin tajalli na halar ta zati.
Bisa ga sirrin tajalli na halara ta zati.
Da kuma halara ta ƙudusiyya.
Da kuma halara ta ƙudusiyya.
Da kuma tajalli na zarrori.
Da kuma tajalli na zarrori.
Saboda haka.
Saboda haka.
Jama'a wannan gari.
Jama'a wanga garin.
Muna isar da gaisuwar mu gare ku gabaki ɗaya.
Shehu na isar da gaisuwar su gabaki ɗaya gare ku.
A madadin mu, a madadina da duk sauran jama'ar da muke tare.
A madadin Shehu da duk jama'ar da yake tare da su.
Kuma Kamar yadda an ka sani.
Kuma Shehu ya ce kamar yadda an ka sani.
Bara ma Allah ya kawo mu wanga gari naku.
Bara ma Allah ya kawo mu wanga gari naku.
Kuma mun kawo muku ziyara.
Kuma Shehu sun kawo muku ziyara.
Kuma jama'a ku.
Kuma jama'a ku.
Su ma suna kai mana ziyara.
Sun zo sun kai mu Shehu ziyara.
Su ma suna kai mana ziyara.
Su ma suna kai mu Shehu ziyara.
A lokaci zuwa lokaci.
Lokaci zuwa lokaci.
To babu abin da a tsakaninmu.
Shehu ya ce babu abin da a tsakaninmu.
In ba alaƙa ta Allah ba.
In ba alaƙa ta Allah ba.
Da kuma manzon Allah
Da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da kuma ɗariƙar mu ta Tijjaniya.
Da kuma ɗariƙar mu ta Tijjaniya.
Da kuma faila.
Da kuma faila.
Da kuma sirrin faila.
Da kuma sirrin faila.
To wannan alaƙa.
Shehu ya ce to wannan alaƙa.
Babu wata alaƙa wadda ta kai gare ta.
Babu wata alaƙa wadda ta kai gare ta.
Saboda ita ce alaƙa ta Allah tsintsa.
Saboda ita ce alaƙa ta Allah tsintsa.
Wadda ga mu nan mun haɗu ga baki ɗai.
Yadda muke ga mun haɗu nan gabaki ɗaya.
Akwai wasu ba su ma san juna ba.
Akwai wasu ma ba su ma san juna ba.
Wasu ba su da wata alaƙa ta zumunta da juna.
Wasu ba su da ma alaƙa ta zumunta.
To amma duk mun zama abu guda.
Amma duk mun zama abu guda.
Saboda mun haɗu a cikin Allah.
Saboda mun haɗu a cikin Allah.
To in ba irin wannan alaƙa ta Allah ba.
To in ba irin wannan alaƙa ta Allah ba.
To ba za a taɓa samun haka ba.
To ba za a taɓa samun irin haka ba.
Saboda kowace irin alaƙa ce ta haɗa mutane.
Saboda kowace irin alaƙa ta haɗa mutane.
To daga wannan buƙata ta ƙare.
To daga wannan buƙata ta ƙare.
To shikenan sai a rabu.
To shikenan sai a rabu.
Ko kuma daga an mutu.
Ko kuma daga an mutu.
Shikenan alaƙar ta yanke.
Shikenan alaƙar ta yanke.
Amma mu da Allah ya haɗa mu.
Amma mu da Allah ya haɗa mu.
A cikin shi.
A cikin shi.
To alaƙar mu fa ba mai yankewa ce ba.
To alaƙar mu fa ba mai yankewa ba ce.
Kuma ba wai nan duniya ɗaya ba.
Kuma ba wai nan duniya ɗaya ba.
Sai ma an tafi lahira.
Sai ma an tafi lahira.
Sannan alaƙar za ta ƙara ƙarfi.
Sannan alaƙar za ta ƙara ƙarfi.
Sannan soyayyar za ta ƙara ƙarfi.
Sannan kuma soyayyar za ta ƙara ƙarfi.
Sannan kuma unhwanin zaman mu a cikin Allah tare zai bayyana.
Sannan kuma amfanin zaman mu a cikin Allah zai bayyana.
To saboda haka.
To saboda haka.
Sai mu gode ma Allah.
Sai mu gode ma Allah.
Da Allah ya zaɓe mu.
Da Allah ya zaɓe mu.
Ya haɗa mu cikin wannan hanya.
Ya haɗa mu cikin wannan hanyar.
Allah bai haɗa mu wajen harkar kasuwanci ba.
Allah bai haɗa mu wajen harkar kasuwanci ba.
Ko wajen harkar siyasa ba.
Ko wajen harkar siyasa ba.
Ko wajen harkar wasu ƙulle-ƙulle na duniya ba.
Ko wasu harka ta ƙulle-ƙulle Na duniya ba.
na duniya ba. To muna gode ma Allah akan wannan ni'ima.
Shehu ya ce muna gode ma Allah akan haka nan.
Kuma bara da mun ka zo.
Shehu ya ce bara da mun ka zo.
Mun yi majalisi gwargwado.
Mun yi majalisi gwargwado.
Akan abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya.
Akan abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya.
Da kuma muhimmancin shigarta.
Da kuma muhimmancin shigarta.
Da kuma irin alheran da aka samu a cikinta.
Da kuma irin alkhairan da ake samu a cikinta.
To wannan irin tunatarwa.
Shehu ya ce to wannan irin tunatarwa.
Ko da yaushe.
Ko da yaushe.
Ba za mu gaji da yinta ba.
Shehu ya ce ba za mu gaji da ita ba.
Saboda.
Saboda.
Ta fi kowace tunatarwa muhimmanci.
Ta fi kowace tunatarwa muhimmanci.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce.
Fazakkir in nafa'ati zikra.
Fazakkir in nafa'ati zikra.
To ka tunatar.
Ka tunatar.
Idan tunatarwa za ta yi amfani.
Idan tunatarwa za ta yi amfani.
To muna ko zaton nan.
Shehu ya ce ko muna zaton nan.
Nan wuri ne wanda tunatarwar nan za ta yi amfani.
Nan wuri ne wanda tunatarwar nan za ta yi amfani.
Ga waɗanda ma ba su anshi ɗariƙar Tijjaniya ba.
Ga waɗanda ma ba su amshi ɗariƙar Tijjaniya ba.
To su ma muna tunatar da su.
Shehu ya ce su ma ana tunatar da su.
Su yi tunani.
Su yi tunani.
Akan sha'anin rayuwarsu ta duniya.
Dukkanin sha'anin rayuwarsu ta duniya.
Su fahimci cewa.
Su fahimci cewa.
Ita rayuwar duniya.
Ita fa rayuwar duniya.
Ba ta da tabbas.
Ba ta da tabbas.
Abu guda.
Abu guda.
Shi adda tabbas ga duk wanda an raye cikin duniya. Shi adda tabbas.
Shi adda tabbas.
Ga duk wanda an raye cikin duniya.
Da duk wanda an raye cikin duniya.
Shine mutuwa.
Shine mutuwa.
In ba shi ba.
In ba shi ba.
Kowane abu ne bai da tabbas ga rayuwa.
Kowane abu bai da tabbas cikin rayuwa.
Saboda haka Allah ya kawo mu duniya.
Shehu ya ce Allah ya kawo mu duniya.
Don mu bauta mishi.
Don mu bauta mashi.
Kuma mu nemi sanin shi.
Kuma mu nemi sanin shi.
Kuma mu san shi.
Kuma mu san shi.
To wannan ko.
To ko wannan ko.
Shi sha'ani na bauta.
Shi sha'ani na bauta.
Wajibi ne mutum ya biɗi ilimi.
Wajibi ne mutum ya nemi ilimi.
Na yadda zai bauta ma Allah.
Na yadda zai bauta ma Allah.
To amma ko da yana bauta Allah nan.
To amma ko da shina bauta Allah nan.
To wajibi ne ya biɗi mutanen Allah.
To wajibi ne shi biɗi mutanen Allah.
Idan yana so ya sadu da Allah nan.
Idan shina son shi sadu da Allah nan.
Saboda ta hanyar su.
Saboda ta hanyar su.
Aka saduwa da Allah.
Ake saduwa da Allah.
Ba wai harka shi saduwa da Allah.
Shi saduwa da Allah.
Ba wai ilimi ɗaya ne ba.
Ba wai ilimi ɗaya ne ba.
Saboda ai akwai jama'a da dama masu ilimi.
Saboda akwai jama'a da dama masu ilimi.
Amma ba su riƙa hanya ta ɗariƙa ba.
Amma ba su riƙa hanya ta ɗariƙa ba.
Ballantana su samu saduwa da Allah.
Ballantana su samu saduwa da Allah.
Akwai waɗanda kuma.
Akwai waɗanda kuma.
Suna da ilimin su gwargwado na ibada.
Suna da ilimin su gwargwado na ibada.
Amma kuma Allah ya musu arziki.
Amma kuma Allah ya yi musu arziki.
Sun ka riƙa hanya ta ɗariƙa.
Sun ka riƙa hanya ta ɗariƙa.
Kuma har sun ka sadu da Allah.
Kuma har sun ka sadu da Allah.
To ashe.
To ashe.
Wagga baiwa ce Allah ya muna.
Wagga baiwa ce Allah ya yi muna.
Wadda yake.
Wadda yake.
Duk wanda ya fahimce ta.
Duk wanda ya fahimce ta.
To zai riƙa wannan hanya.
Zai riƙa wannan hanya.
Don ya samu wannan falala.
Don shi samu wannan falalar.
To saboda haka.
Saboda haka.
Ita rayuwar duniya.
Ita rayuwar duniya.
Tana da wahala ƙwarai da gaske.
Tana da wahala ƙwarai da gaske.
Musamman ga wanda bai samu Allah ba.
Musamman da wanda bai samu Allah ba.
Saboda komi.
Saboda komi.
Bai iya ban ma Allah shi.
Bai iya bar ma Allah shi.
Ballantana har ya gano daga Allah yake.
Ballantana har shi gano abin daga Allah yake.
Shi ko Allah.
Shi ko Allah.
Bai son jayayya.
Bai son jayayya.
In dai kana son ka gane Allah.
In dai kana son ka gane Allah.
To sai ka bar jayayya da shi.
To sai ka bar jayayya da shi.
To ya za ka yi ka bar jayayya da shi?
To yaya za ka yi ka bar jayayya da shi?
To sai ka nemi sanin shi.
To sai ka nemi sanin shi.
To saboda haka.
To saboda haka.
Muka ba da shawara.
Shehu yake ba da shawara.
Ga waɗanda ba su anshi ɗariƙar Tijjaniya ba.
Da waɗanda ba su amshi ɗariƙar Tijjaniya ba.
Su sani abin da an mataki na farko.
Su sani fa abin da an mataki na farko.
Wajen komawa ga Allah.
Wajen komawa da Allah.
Shine kama ɗariƙar Tijjaniya.
Shine kama ɗariƙar Tijjaniya.
Saboda ita a hanya mafi sauƙi.
Saboda ita a hanya mafi sauƙi.
Da sauri.
Da sauri.
Wadda za ta kai mutum zuwa ga Allah.
Wadda za ta kai mutum zuwa ga Allah.
Saboda haka.
Saboda haka.
In akwai wanda ba su shige ta ba.
In akwai waɗanda ba su shige ta ba.
Su sani.
Su sani.
Kansu za su yi ma ƙiyamun laili.
Kansu za su wa ƙiyamun laili.
Kuma kansu za su taimako.
Kuma kansu za su yi taimako.
Don su gama da duniya lahiya.
Don su gama da duniya lafiya.
Kuma su sadu da Allah.
Kuma su sadu da Allah.
Suna waɗanda Allah ya yarda da su.
Su ne waɗanda Allah ya yarda da su.
Sai su riƙa ɗariƙar Tijjaniya.
Sai su riƙa ɗariƙar Tijjaniya.
Kuma Zakiru ya min bishara da cewa.
Kuma Zakiru ya wa Shehu bishara da cewa.
Daga bara da mun ka taho.
Daga bara da mun ka taho.
An samu mutum uku waɗanda sun ka amshi ɗariƙar Tijjaniya.
An samu mutum uku waɗanda sun ka amshi ɗariƙar Tijjaniya.
To muna gode ma Allah akan haka nan.
Shehu ya ce muna gode ma Allah akan haka nan.
Kuma muna fatan su lullunka haka nan.
Kuma muna fatan su lullunka haka nan.
Saboda.
Saboda.
Alheri ne babba.
Alkhairi ne babba.
Waɗanda kuma a cikin ɗariƙa.
Waɗanda su kuma a cikin ɗariƙa.
To su kiyaye ta da kyau.
To su kiyaye ta da kyau.
Su kula da ayyukanta.
Su kula da ayyukanta.
Kuma su ba ta haƙƙoƙinta.
Kuma su ba ta haƙƙoƙinta.
To za su samu duk cikakken falalarta gaba
To za su samu duk cikakken falalar.
Falalarta gaba ɗaya.
Za su samu duk cikakken falalarta gabaki ɗaya.
Kuma ayyukan nata.
Kuma ayyukan nata.
Ba wasu ayyuka ne masu yawa ba.
Ba wasu ayyuka na masu yawa ba.
Illa lazimin sahi.
Illa lazimin safe.
Sai lazimin marice.
Sai lazimin marece.
Sannan wazifa a cikin jam'i.
Sannan wazifa a cikin jam'i.
Sannan zikirin juma'a a cikin jam'i.
Sannan zikirin juma'a a cikin jam'i.
To waɗanga su ne ayyukan ɗariƙar Tijjaniya.
Shehu ya ce waɗanga su ne aikin ɗariƙar Tijjaniya.
To Allah ya ba mu ikon tsarewa.
Shehu ya ce Allah ya ba mu ikon tsarewa.
Waɗanda kuma ba su yi tarbiyya ba.
Waɗanda kuma su kuma ba su yi tarbiyya ba.
Ai akwai su da yawa ko Zakiru?
Shehu ya ce akwai su da yawa ko Zakiru?
Zakiru ya ce akwai su.
Zakiru ya ce akwai su waɗanda ba su yi tarbiyya ba.
To muna kira gare su.
Shehu na kira gare ku.
To mi suka jira?
Me kuke jira?
Nan ne fa aka samun sirrin Allah.
Nan ne fa ake samun sirrin na Allah.
Duk abin da mutum zai samu cikin halarar Allah.
Duk abin da mutum zai samu cikin halarar Allah.
Ba fa zai same shi ba sai ya yi tarbiyya.
Ba fa zai same shi ba sai ya yi tarbiyya.
Kuma abu ne yanzu Allah ya kawo mu zamani wanda yake Allah ya sauwaƙa lamurra.
Shehu ya ce yanzu Allah ya kawo mu cikin zamani wanda adda sauƙi.
Allah ya sauwaƙa lamurra.
Allah ya sauwaƙa lamuran.
Kila wasu da suna jin labarin ana cewa.
Kila wasu da suna jin ana cewa.
In za a yi tarbiyya.
In za a yi tarbiyya.
Ana wahala.
Ana wahala.
Ko ana daɗewa.
Ko ana daɗewa.
To wannan tarihin da ne.
To wannan fa yanzu tarihin da ne.
Yanzu Allah ya sauwaƙa sha'anin tarbiyya.
Yanzu Allah ya sauwaƙa aikin tarbiyya ga baki ɗai.
Wanda yake.
Wanda yake.
Duk wanda ya yi niyyar shigarta.
Duk wanda ya niyyar shigarta.
Da albarkar Shehu.
Da albarkar Shehu.
Ana sa shi cikin tarbiyya.
Ana sa shi cikin tarbiyya.
Kuma Ba tare da an sa shi halwa ba.
Ba tare da an sa shi halawa ba.
Ba tare da an kulle shi cikin masallaci ba.
Ba tare da an kulle shi cikin masallaci ba.
Kuma ba tare da ya ɗauki wani lokaci mai tsawo
Kuma ba tare da ya ɗauki wani lokaci mai tsawo ba.
Kuma ya samu fatahi.
Kuma shi samu fatahi.
Ya gano asrarin nan da aka so a gane.
Kuma shi gano asraran nan da aka son shi gano.
Sannan a bashi azkaran shi.
Sannan a bashi azkaran shi.
Waɗanda zai rinƙa yi.
Waɗanda zai rinka yi.
Yana samun sairi a cikin halar Allah.
Yana samun sairi a cikin halarar Allah.
Ma'ana yana samun kullun tahiya ce tana ƙara nisa cikin halar Allah.
Ma'ana shina samun kullum tafiyar shi tana ƙara nisa cikin Allah.
Saboda Allah bai da iyaka.
Saboda Allah Bai da iyaka.
Amma ba a samun tahiya cikin shi sai an gane shi.
Amma fa kuma ba a samun tahiya cikin shi ba sai an gane shi.
To wanda ya gane shi, in ya fara samun sairi cikin shi,
Wanda ya gane shi, in ya fara samun sairi cikin shi, in dai ya tsare abubuwan nan da an ka bashi,
in dai ya tsare abubuwan da an ka bashi, to kullun Allah ɗaya san iyakar tahiyar da yake yi mai tsananin nisa
kullun Allah ɗaya ya san iyakar tafiyar da yake mai tsananin nisa A cikin halarar Allah.
a cikin halar Allah. Kuma babu alherin da ya kai ga wannan.
Kuma babu alkhairin da ya kai ga wannan.
To saboda haka, da dattijanku, da matasanku, waɗanda ba su yi wannan tarbiyya ba,
To saboda haka, da dattijanku, da matasanku, waɗanda ba su yi wannan tarbiyyar ba,
to muna kira gare su.
Shehu na kira gare ku.
Ku yi amfani da wagga dama da Allah ya kawo
Ku yi amfani da wagga dama da Allah ya baku
na samun yin tarbiyya cikin sauƙi.
na samun yin tarbiyya cikin sauƙi.
To ku yi aiki da ita.
To kuma ku yi aiki da ita.
Ku yi ƙoƙari ku shiga ku yi tarbiyya.
Ku yi ƙoƙari ku shiga ku yi tarbiyya.
Wallahi da a ce mutum ya san muƙamin da zai samu
Kun ji shehu ya hadda rantsuwa, wallahi ya ce da mutum ya san abin da zai samu
na muƙamai a cikin Allah,
na muƙamai a cikin Allah, in ya yi tarbiyya,
in ya yi tarbiyya, to da na tabbata duk wurin ga
Shehu ya ce ya tabbata da duk wurin ga
ba za a samu mutum guda wanda bai ce bai ma ba a ɗaga wurin ga sai ya yi ta ba.
Da ba a samu mutum guda wanda za a ɗaga wurin ga bai ce sai ya yi ta ba.
Saboda in mun ka lura fa, saboda in mun ka lura,
Shehu ya ce saboda in mun ka lura, a cikin ɗariƙar Tijjaniya,
a cikin ɗariƙar Tijjaniya, daga cikin falalolinta, shine akwai samun cikawa da imani,
daga cikin falalolinta, shine akwai samun cikawa da imani, kuma a gafarta mutum dukkanin zunuban shi,
da kuma gafarta wa mutum duk zunuban shi, kuma ya samu shiga aljanna,
kuma shi samu shiga aljanna, ba tare da hisabi ba, Kuma ba tare da azaba ba.
ba tare da hisabi ba tare da azaba ba. To ba kamar buƙatar ta biya kenan ba?
Shehu ya ce to ba kamar buƙata duk ta biya ba kenan ba?
To bancin haka nan an ka ce ka zo ka yi tarbiyya.
To bancin haka nan an ka ce ka zo ka yi tarbiyya.
Ashe kenan ko bancin wagga falalat,
Ashe kenan ko bancin wagga falalat, Akwai wata wadda ta wuce ta.
akwai wata wadda ta wuce ta. Shin ga misali, shin aljanna aggaba ko Allah aggaba?
Shi shehu ya ce shin misali shi aljanna aggaba ko Allah aggaba?
Kaga ai Allah aggaba da aljanna ko?
Kaga Allah aggaban aljanna.
To kaga in ka shiga ɗariƙa,
To kaga in ka shiga ɗariƙa, An yi ma bisharar samun aljanna.
ai ma bishara da samun aljanna. To in ka yi tarbiyya fa, to ana ma bishara da samun Allah.
To in ka yi tarbiyya fa, To kaga ana maka bishara da samun Allah.
Shi ko wanda ya samu Allah,
Shi ko wanda ya samu Allah, ba magana aljanna ya kai ba.
ba magana aljanna ya kai Saboda aljanna fa,
Saboda aljanna fa,
ita ma tana ɗaya daga cikin talittun Allah.
Ita ma tana ɗaya daga cikin talittun Allah.
Saboda haka in ma ka zo kana ibada don ka samu aljanna,
Saboda haka in kan ma zo kana ibada don ka samu aljanna,
ba dole Allah ya anshi ibadar ka ba.
Ba dole Allah ya amshi ibadar taka ba.
Saboda ba dan shi kaka yi ba.
Saboda ba dan shi kaka yi ba.
Dan aljanna kaka yi.
Dan aljanna haka yi.
Ko kuma don kaka shiga wuta.
Wai dan kaka shiga wuta.
To ashe, ba ka yi don Allah ba.
To ashe, Ba kai dan Allah ba.
Shi ko Allah bai son aikin da za a yi ba don shi ba.
Shi ko Allah Bai son aikin da za a yi ba dan shi ba.
To ashe ko yanzu ba yin aikin saboda Allah ɗaya ba.
Shehu ya ce yanzu ba yin aikin saboda Allah ɗaya ba.
A'a, gane Allah ma aka magana.
A gane Allah ma aka magana.
Ma'ana samun Allah kenan.
Ma'ana samun Allah kenan.
To wanga shi kaɗan daga cikin sirrin da aka samu cikin tarbiyya.
Shehu ya ce wanga shi aka kaɗan daga cikin abin da ake samu cikin tarbiyya.
To shi yasa, Shehu ya taɓa
Shi yasa, Shehu ya taɓa
ba da wata kissa
Shehu ya taɓa ba da wata kissa Cikin wani bayani.
ko wani bayani. Amma yana da kyau sai an sa hankali.
Amma yana da kyau sai an sa hankali.
Sannan a fahimci abin da Shehu ka nufi.
Sannan a fahimci abin da shehu shike nufi.
Shehu ya ce manya-manyan waliyan Allah,
Shehu ya ce manya-manyan waliyan Allah,
in an ka tafi aljanna,
in an ka tafi aljanna,
in an ka ce za a ba su gidajen aljanna,
in an ka ce za a ba su gidajen aljanna, da matan hurul aini, da ƙoramu na giya, da na zuma, da na komi dai.
da matan hurul aini, da ƙoramu na giya, da na zuma, da na zuma, da madara, Duk wani abu da aka faɗi na aljanna,
Duk wani abu da aka faɗi na aljanna, in an ka ce za a ba su can lahira,
in an ka ce za a ba su shi cikin lahira, Shehu ya ce to yadda 'yan wuta ka gudun wuta.
Shehu ya ce yadda ƴan wuta ga gudun wuta.
Haka nan waliyan Allah ka gudun waɗannan abubuwa.
Haka nan waliyan Allah suke gudun waɗannan abubuwan na daɗin.
Saboda suna ganin in an ka ce shi an rabon su lahira.
Saboda suna ganin in an ka ce shi an rabon su lahira.
Ashe ba su samu komi ba.
Ashe ba su samu komi ba.
To ka an fahimci abin da Shehu gani?
Shehu ya ce kun an fahimci abin da Shehu ga haɗi.
Ko ga zahiri.
Kaga ko ga zahiri.
Ko da cikin aljannan ma.
Ko da ma cikin aljannan ma.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
A cikin hadisi.
A cikin hadisi.
Fil jannati.
Fil jannati.
Ma la ainun ra'at.
Ma la ainun ra'at.
Wala uzunun sami'at.
Wala uzunun sami'at.
Wala khatara fi qalbi basharin qat.
Wala khatarin fi qalbi bashari Qat.
qat. Manzo Allah ya ce cikin aljanna.
Manzo Allah ya ce cikin aljanna.
Akwai abin da idanu ba su taba gani ba.
Akwai abin da idanu ba su taba gani ba.
Akwai abin da kunnuwa ba su taba jin labarin shi ba.
Akwai abin da kunnuwa ba su taba jin labarin shi ba.
Akwai abin da bai taba ɗarsa ga zuciyar wani ba.
Akwai abin da bai taba ɗarsa da zuciyar wani ba.
To ashe in ka fahimci haka nan.
Ashe in ka fahimci haka nan.
Sai an ka ce za a baka, sai an ka ce za a baka gidaje.
Sai an ka ce za a baka gidaje.
Da ƙoramu.
Da ƙoramu.
Da matan hurul ini.
Da matan hurul ini.
Shin wayan ga abubuwa duk kunnuwa ba su ji labarin su ba?
Shin waɗannan abubuwan duk kunnuwa ba sun ji labarin su ba?
To ashe kenan in ka gane sai ka ce a gara dai Allah ya baka wani abin da ba a taɓa sani ba.
Ashe in ka gane sai dai ka ce Allah shi baka abin nan da ba a taɓa ji ba.
Saboda ya yi wa'yan da an ka riga an ka san
Saboda ya yi bi waɗanga da an ka riga an ka maka bayanin su.
To shi yasa.
Shi yasa.
Waliyai.
Waliyai.
Wa'ancan abubuwan su suka guri su samu.
Wa'ancan abubuwan su suke gurin Su samu.
su samu. Waɗanda kowa bai sani ba.
Waɗanda kowa bai sani ba.
To ashe in mun gane haka.
Ashe in mun gane haka.
To wanda shi ko Allah kawai ya kaso ya samu.
To shi kuma wanda Allah kawai ya kusan ya samu ha.
Kaga duk ya wuce su.
Kaga duk ya wuce su.
To saboda haka.
To saboda haka.
A cikin sha'ani na tahiya ta bayan Allah.
Cikin sha'ani na tahiya na bayan Allah.
Abinda an muradin su.
Abinda an muradin su.
Shine duk jama'ar da suke tare da su.
Shine duk jama'ar da suke tare da su.
Ko waɗanda sun ka sadu da su.
Ko waɗanda sun ka sadu da su.
Su ja su.
Su ja su.
Su kai su zuwa ga rahama ta Allah.
Su ja su zuwa ga rahama ta Allah.
Amma kuma cikin haka nan.
Amma kuma cikin haka nan.
Sai kaga Allah ya jarrabe su.
Sai ga Allah ya jarrabe su.
Da mutane maƙiyansu.
Da mutane maƙiyansu.
Masu yi musu izaya.
Da masu yi musu izaya.
Da masu yi musu ƙazahi.
Da masu yi musu ƙazahi.
Da ƙarya.
Da ƙarya.
Da cutar da su.
Da cutar da su.
Su ko ba su son komi gare su ha.
Su ko ba su son komi ga mutanen nan ha.
Illa mutanen su zo su rabbanta.
Illa dai su mutanen su to su rabbanta.
To kaga ashe wanga babban abin lura ne.
Kaga wanga ashe abin babban abin lura ne.
Babban abin Sai kowa ya kiyaye.
Sai kowa hashi kiyaye.
Inda ka ji an ce ga wani waliyin Allah.
Duk inda ka ji an ce ga wani waliyin Allah.
Kar ka kuskura ka yi musu ne.
Kar ka kuskura ka yi musu ne.
Ko ka karyata wani abu da ya zo da shi.
Ko ka karyata wani abu da ya taho da shi.
Saboda wallahi za ka yi hasara wadda ba ta da iyaka.
Saboda za ka yi hasara wallahi kun shi an ce wadda ba ta da iyaka.
To saboda haka.
To saboda haka.
Wanga zamani da muke ciki.
Wanga zamanin da muke ciki.
Zamani ne wanda yake ya zo da asraran Allah.
Zamani ne wanda yake ya taho da asraran Allah.
Na daidai da shi zamanin.
Na daidai da shi zamanin.
Yanzu 'yan ɗariƙa.
Yanzu 'yan ɗariƙa.
Da faila.
Da faila.
Abubuwan da suke riƙe da su.
Abubuwan da suke riƙe da su.
Uwayenmu da kakanninmu.
Uwayenmu da kakanninmu.
Kowa ya san su ha.
Kowa ya san su.
Kuma kowa na da su gwargwado.
Kuma kowa na da su gwargwado.
To amma.
To amma.
Shin wai ana nihin.
To ana nuhin.
Tun wannan zamanin.
Tun wannan zamanin.
Ana nan haka nan har yanzu babu ci gaba
Ana nan haka nan zanne babu wani ci gaba cikin abin.
Cikin harkar Allah shikenan.
Cikin harkar Allah shikenan babu wani ci gaba.
Amma kuma harkar duniya kuna gani kullun sabbin abubuwa ka bayyana.
Amma kuma Harkar duniya kuna ganin abubuwa ga sun suna ta ci gaba.
To kaga ai bai yiwu haka ne ya kasance.
Kaga kuma wannan abu ba shi yiwuwa haka ne ya kasance.
Saboda sirrin Allah bai tsayawa.
Saboda sirrin Allah bai tsayawa.
Sirrin duniya ma bai tsaya ba balle na Allah.
Sirrin duniya ma bai tsaya ballantana na Allah.
To wallahi ba zanne za a yi ba.
Shehu ya ce wallahi ba zanne za a yi ba.
Mutum ya zama ne.
Mutum ya yi zama nai.
To ko gane ka ya samu abin da yake buƙata?
Shin to ko ganin shi kai ya samu abin da yake buƙata?
Alhali ko da uwayenmu da kakanninmu.
Alhali ko da uwayenmu da kakinnan mu.
Waɗanda sun kai failat.
Waɗanda sun kai failat.
Suna ba mu tarihin irin wahalar da sun ka sha.
Suna ba mu tarihin irin wahalar da sun ka sha.
Da gwagwarmayar da sun ka yi.
Da gwagwarmayar da sun ka yi.
Kafin su samu abin da sun ka samu cikin faila.
Don su samu abin da sun ka samu cikin faila.
To mu ko yanzu sai mu yi zanne.
To shi kenan mu ko sai mu yi zanne yanzu.
Kuma to mi za mu samu kenan?
To mi za mu samu kenan?
Shi yasa haga mai ma'awali yake cewa.
Shi yasa mai ma'awali yake cewa.
Bijiddin la bijaddin.
Bijiddin la bijaddin.
Kullu mujidin.
Kullu mujidin.
Fa hal jaddun.
Fa hal jaddun.
Bila jiddin.
Bila jiddin.
Bi mujidin.
Bi mujidin.
Yace bi jiddin, da ƙoƙari ne.
Bi jiddin, da ƙoƙari ne.
La bi jaddin.
La bi jaddin.
Ba da kaka ba.
Ba da kaka ba.
Kullu mujidin.
Kullu mujidin.
Kowane mai girma ya samu girman shi.
Kowane mai girma ya samu girman Duk wanda kaga ya samu girma.
Duk wanda kaga ya samu girma. Ƙoƙari yayi ya same shi.
Ƙoƙari yayi ya samu girman nan.
Ba cewa ya kaka na aka ba.
Ba ci ai kakan shi aka za ba.
Yace shin fa hal jaddun.
Yace fa hal jaddun.
Shin akwai wani kaka?
Shin akwai wani kaka?
Wanda yake mujidin, mai girma?
Wanda yake mujidin, mai girma.
Bila jiddin.
Bila jiddin.
Ba tare da shi kakan ya ƙoƙari ya samu girman ba.
Ba tare da shi kakan yayi ƙoƙari Ya samu girman ba.
ya samu girman ba. To yaushe na kakanka?
Yaushe ne kakanka?
Ko babanka?
Ko babanka?
Ya yi ƙoƙari.
Ya yi ƙoƙari.
Ya yi hidima.
Ya yi hidima.
Ya yi askarai.
Ya yi askarai.
Duk abin da aka yi ya yi.
Duk abin da ake yi ya yi.
Ya samu sirrin Allah.
Ya samu sirrin Allah.
Kai ko baka yi komi ba.
Kai kun ba kai komi ba.
Sai ka yi zanne ka ce ai kai adda kaza.
Kai sai kai zanne ka ce ai kai adda kaza.
Kaga ai wannan bai yiwa ko?
Kaga wannan ba shi yiwa.
Saboda haka sai mun halka.
Saboda haka sai mun halka.
Mu tashi tsaye mu bi sirrin nan na Allah.
Mu tashi tsaye mu bi sirrin nan na Allah.
Wannan failar da mun ka sani.
Wannan faila da mun ka sani.
Ta Shehu Ibrahim.
Ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
To ita ce ta ci gaba.
Ita ce ta ci gaba.
Ta zama sirrin faila.
Ta zama sirrin faila.
Kuma Allah ya bayyana da shi.
Kuma Allah ya bayyana da shi.
Ga Shehu Aliyu.
Ga Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Yan faila kuna gani zuwa suka yi hakkola suna hidima.
Yan faila kuna gani har kasa wasu ma suka zuwa su tai ƙauna su yi hidima su dawo.
To kai kuma nan ga ka ga sirrin faila.
Kai kuma nan ga ka ga sirrin faila.
Minti nawa za a yi zuwa Sokoto?
Minti nawa za a yi nan zuwa Sokoto?
Kaga amma kuma in baka yi ƙoƙari ba za ka same shi.
To kaga in baka yi ƙoƙari to ya za ka samu abun?
Shin kana da hujja?
Shin kana da hujja?
Kaga ashe in ba a tashi tsaye an kai wannan ƙoƙari ba.
Kaga ashe in ba a tashi an kai wani ƙoƙari ba.
To za a yi mu mutum, ya aka ce mai za a yi mutum a'a, ƙwaruwa yau.
Za a hawa mutum kwaruwa, za a hawa kware shi na ji shi na gani.
Sai an kai sadda za a ganin sakamako.
Sai an kai lokacin da za a samu sakamako.
Kaga ga masu sakamako nan suna murna da abin da sun ka samu.
Kaga ga masu wanda suka samu sakamako suna murna da abin da sun ka samu.
Kai ko kama hisu kusa.
Kai kuma gashi ma kama hisu kusa.
Kuma baka samu ba.
Kuma baka samu ba.
Kuma lahira sai nadama.
Kuma lahira sai nadama.
Wallahi ba a gyara shi.
Wallahi ba a gyarawa sannan.
To saboda haka.
Saboda haka.
Sai mu kula gaba ɗaya.
Shehu ce sai mu kula gaba ɗaya.
Kuma mu ƙara himma.
Mu ƙara himma.
Mu tashi da gaske mu bi sirrin Allah.
Mu tashi da gaske mu bi sirrin nan na Allah.
Yanzu shin kuma baka yadda ba misali?
Shin ko da ma baka yadda ba yanzu misalin ji shehu.
Da sirrin pilot.
Da sirrin pilot.
Ko kuma da Shehu Aliyu.
Ko da Shehu Aliyu din qaddasallahu sirrahu.
Baka cewa bari dai in tai in gani.
Ba gare cewa to bari dai in je ga abin da aka hudi.
In ma har da gaske ne to sai in samu.
In ma har da gaske na ai sai in samu.
In kuma ba da gaske na ba sai in dawo ta.
In ba da gaske na ba sai in dawowa ta.
Shin akwai masu yin haka nan wai?
To akwai masu yin haka nan wai?
Ya kamata a yi ko da haka nan ne
Ko ya kamata ko da haka nan ka gwada ha gani.
To saboda haka za mu takaita kan mu ja lokaci saboda akwai uzura. Allah ya taimake mu.
Akwai tahiya gaba.
Allah ya taimake mu.
Allah ya taimake mu.
Allah ya ƙara mana fatahi.
Allah ya ƙara mana fatahi.
Wanga asrarin da arzikin da Allah ya kawo mana cikin wanga zamani, Allah ya sa mu same su.
Asraran da fatahin da Allah ya kawo mana cikin wanga zamani, Allah ya sa mu same su.
Ga baki ɗaya.
Baki ɗaya.
Da albarkar manzo Allah sallallahu
Da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sai mu cika da Fatiha da Salatul Fatiha.
Sai mu cika da Fatiha da Salatul Fatiha da Kursiya.
Kamin a cika da addu'a, muna kai ƙara dai ba shehu haƙuri har yanzu dangane da kusurin da aka samu. An iske mu yau wannan Lahadi tana da tijawuli ƙwarai, sai ma yanzu bayan an ce mana gashi ya hito, wasu suka tashi suka tai wurin ɗaura aure. To amma dai duk da haka alhamdulillah, mun samu jama'a kuma duka husakun nan daga dai almajirai sun iyayensu a mutane da muƙaddamin waccan zawiya, ga dai su duk waɗannan dattijan masu ɗariƙa ne.
Masha Allah.
Sai dai tarbiyya ta Shehu Ibrahim da sirrin failar da Allah ya sa wasu ba su gano ba yanzu. Yan uwa, kamar yadda shehu ya ce, in akwai mai inkari mai musun wannan, ce ɗan gwada ya gani ko da da jarabawa. In ka jaraba da jarabawa ne, Maulanmu Shehu Balarabe Jega yake cewa ya laita shi'iri ina zangan su ko da ido, ko in ji zancen su ko bayan hijabu ne. To ka je ko da bayan hijabin ka ji zancen su, ka ji abin suke faɗa. Saboda haka alhamdulillah, wanda ke da musun zuma tana da zaƙi to bai sha ta ijiya ba. To haka mai sun ya ɗanɗana zuman nan to ya zo, amma in ya zauna kawai ta zo ta kwari ta ɗalibai ko an ce mai tsami tana da zaƙi bai yarda. To Allah yan uwa muna so mu kan wallahi mun san abin da mun kallon. Kuma alhamdulillah wannan falala ce ta Allah da ya gwada mana kuma har ya kai mu gare ta. Ko ba haka ba? Sannan alhamdulillah Ba wai an ce tun da za ka je can ka san sirrin zamaninka ba, za a raba ka da mahaifinka ko shehinka. Mun sani duk yadda mutum ya yi zabo ya nasa kwai aka kai makaza, duk wanda ta gurje da ɗan zabo za ta gurza, ko ba haka ba? To ka je matsayin kana nan da shehunka, amma ka zo ka ɗanɗana. Kamar yadda nake gaya ma halifa, wannan muƙaddami a na sani ya yi tarbiyya a wurin Shehu Aliyu, Shehu Ahmadu Fardi, wanda yake ya sadu da shehu kamar fatin shehu. Alhamdulillah, duk nan mahitan mu guda, manufan mu guda, ba wani mai wani inkari dangane da halar shehu, sai dai wanda Allah subhanahu wata'ala bai kai yayi usulin ba. Muna fatar da sirrin shigowar ku Allah shi ba mu buɗi wanda ba ma zato, alhormar sayyidina Rasulullah, alhormar sirrin wannan mai wannan zamanin. Bayan wannan kuma, alhamdulillah, an ce muna as-sa'idu man yawmuhu khairu min amsi, da arziki wanda yau ne ta hijiya. Bara shehu ya shigo ya halarci gari biyu, ya zo asara ya gangaro nan muka yi mubaya'a kuma ya wuce. To yi bana zai shiga Illela insha Allahu baɗi. Muna fata mun yi wa shi alƙawari daga Illela ka a jona mu da wasu baɗi. Za mu wuce daga asara da an shigo nan aka shiga Illela, muka shiga can, za mu wuce Ginga. Na mai labarin titin nan na dandin ma ya kai Ginga ko? To baɗi insha Allahu alfarmar sirrin faila za mu shiga Ginga, alfarmar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka yan uwa, mun gode shi, mun gode ƙwarai.
Allah ya taimaka.
Shi kuma da aka yi wannan ziyara za mu koma can Illela, wanda adda halin biyan mu kuma walillahi alhamdu an ba su dama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Masha Allah.
Almajira a yi kursiya kafa ɗaya kamin a addu'a. Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika wa man asrarika wa man tajalliyatika wa majma'i shuhudika wa ma tashakulatika
صلاة وسلاما تقضي ما يعلم وصلاة الفاتح وصلاة الهدية وصلاة الكرسية وبجميع الصلوات الغيبية وما سرها عليها وتشغل بها في ظاهر وباطن وفي السر والعلانية. آمين.
Masha Allah. To ai addu'a ta kammala. Insha Allah. Allah ya.